الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci na gabatar da karatu a cikin littafin Riyadu Salihina daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan tasha mai albarka ta Alminhaj. To, a yau za mu ci gaba da hadisai da suke bayani akan muhimmancin kyautata niyya wajen gudanar da aiki, saboda ita niyya ita ce za ta mai da aikin da ba na ibada ba ma ya zama ibada, kuma za ta mai da aikin da yake ibada ma ya zama shirme. Saboda haka malamai suka ce lalle lalle mai gabatar da aikin ibada ya kyautata nufinsa, ma'ana ya nufi Allah Tabaraka wa Ta'ala kaɗai da wannan aiki, ba tare da ya yi aikin musulunci saboda waɗansu dalilai daban banda neman yardan Allah da kuma neman wato bin umarnin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ba. To a yau za mu ci gaba da karatu inda wato Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya masa yarda, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ Wato an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum sunan shi Lahiq ibn Damra, shine ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: Ya Rasulullah, الرجل يقاتل شجاعة, mutum zai fita yaƙi, wato a jihadi, amma a cikin jihadin da yake yi yana so ya nuna jarumtaka, a ce shi jarumi ne. Wa yuqatilu hamiyatan, ko kuma yana yaƙi saboda ya kare wani nashi. Wa yuqatilu riya'an, ko kuma yana yaƙi amma saboda ya nuna mutane cewa shi mayaƙi ne. Ayyu zalika fi sabilillah, wane ne cikin ukun nan an yi shi don Allah, wanda Allah zai karɓa ya ba da lada a kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi jawami'ul kalim, wato zai ba da kalma guda amma ta shafi, gashi a cikin kalma ɗaya ya ba da ansan tambayoyin nan guda uku duka. Ya ce: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Wanda ya yi yaƙi, wato ya yi jihadi domin kalmar Ubangiji, wato kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta zama ita ce a sama, kalmar kafirci kuma ta zama a ƙasa, to shine kaɗai za a ce ya yi aiki fi sabilillah. Wato ma'ana wanda ya yi aiki don Allah, ba don ko a ce shi jarumi ba, ko a ce shi ya iya yaƙi ba, ko a ce ko ya yi yaƙi don ya kare wani ba, a'a, idan ya yi yaƙi don ya kare musulunci, kuma ya kare kalmar tauhidi, ya kare kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to shine za ce da shi jihadi. To wannan ba sai yaƙi kurum ba, duk wani aiki wanda mutum zai gabatar, ko koyar da addini, ko kuma kyautata al'ummar musulmai, ko kare al'ummar musulmai daga wani haɗari wanda ya fuskance su, ko korar jahilci daga al'umma, ko korar cuta daga al'umma, idan duk wani aikin da mutum ya gabato ya yi shi, to idan ya yi shi dan Allah ne, to tamkar ya yi jihadi ne, kuma Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zai karɓi wannan aikin.
Komi ƙanƙantansa, kuma zai ba shi lada a kai, kuma lada daga Allah, Allah ne kaɗai ya san iyakan yawansa, Allah ne kaɗai ya san iyakan alheri da mutum zai samu daga aiki wanda ya yi shi ya tsantsanta don Allah, bai haɗa shi da son zuciya ko riya ko a ganni ko ni na iya ko wani abu ba. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka haɗu suka rawaito shi. Wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Haris as-Saqafi radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Sayyidina Abu Bakrata, Allah ya yarda da shi, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Annabi ya ce idan musulmai guda biyu sun haɗu, kowanne da takobi a hannunsa, kowanne yana ƙoƙarin ya kashe ɗan uwansa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka suna cikin wuta. Qultu, shi Sayyidina Abubakar ta ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, haza alqatil, wannan wanda ya kisa an sani, kisa haramtacce ne, Allah ya haramtar da shi, kuma Allah ya sa sakamakonsa wuta ne cikin Alƙur'ani. To, fama balul maqtul, shi kuma wannan da aka kashe fa, shi kuma yaya lamarinsa yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Ya ce ai shi ma ya yi niyan kashe ɗan uwansa ne, aka yi masa shigar sauri aka kashe shi. Inda ba a kashe shi ba, shi ma in ya samu dama zai kashe ɗan uwan nasa. To wannan azama da ya yi don ya yi kisa, duk da cewa bai samu ya yi ba, ya riga ya ƙulla azama, kurum dai sauri ne aka yi aka kashe shi ne, inda ba a kashe shi ba, shi ma zai yi kisan. Saboda haka shi ma ya aikata ta hanyar mummunar nufi, ta hanyar mugun nufi, ya ƙulla wani abu na zuciya wanda zai sa shi a cikin wuta. Saboda haka shi ma ya cancanci ya shiga wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan kashe mutum ba ma kisan kai ba, ni ɗaukan niyyar kashe mutum ma kaɗai zai sa mutum a cikin wuta, balle ma idan mutum ya kashe mutum. Saboda haka idan mutum zai niyya, ya yi niyyan ayyuka na kirki wanda Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓe su, zai ba da wato lada a kansu. Amma kada mutum ya ƙudura a cikin zuciyarsa wani mugun abu, wanda wannan abun zai gurɓatar da zuciyarsa, zai sa duhu a cikin zuciyarsa, zai nesantar da wato tunanin Ubangiji da tunanin lahira da tunanin hisabi daga zuciyarsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum lalle lalle in zai yi niyya, ya yi niyya ta kirki. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato sallar mutum jama'atan a cikin jam'i a masallaci, tazidu ala salatihi fi suqihi, tana da fifiko akan sallarsa shi kadai a cikin kasuwarsa, wato a cikin kantin shi na kasuwa ko wajen aikinsa kenan, wa baitihi, da kuma sallarsa a gida shi kadai, bid'an wa ishirina daraja, wato za ta ninka sallansa da darajoji 20 da wani abu. Idan a Larabci aka ce bid'an, ana nufin daga 23 zuwa 30, duka ana ce da shi bid'an wa 20. Saboda haka wani hadisin ma ya zo akan cewa ladaddakin za su kasance 27. Shi ma dai da wannan hadisin duka ma'anansu ɗaya. Wa zalika anna ahadahum, saboda ɗaya daga cikin masu sallah, iza tawadda fa ahsana alwudu'a, idan yayi alwala, ya kyautata alwala, wato yayi alwala yadda aka faɗa yayi, bai israfi a cikin amfani da ruwa ba, kuma bai bar wa'yansu wurare bai wanke ba, ya kyautata alwala yadda aka faɗa. Summa atal masjida, sannan ya nufi masallaci. La yuridu illa salata, baya da wani nufi illa gudanar da sallah a masallaci. La yanhazuhu illa salatu, babu abin da ya fidda shi daga gidansa zuwa masallaci illa ya je ya yi sallah. Ba wai yana da alkawari da wani su haɗu a masallaci ba, a'a, ko kuma zai je ya saya wani abu a bakin masallaci ba, a'a, abin da ya fidda shi daga gidansa ya kai shi masallaci ba komai ba face sallah. Annabi ya ce to irin wannan mutum, lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja, ba zai taɓa wato wani taku, duk takun da ya taka tsakanin gidansa zuwa masallaci, duk takun da ya taka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ɗaga shi da wannan takun daraja a cikin aljanna. Wa hutta anhu biha khati'a, kuma Allah zai saukar daga gare shi wani kuskure ko laifi ko zunubi da yayi. Hatta yadkhul almasjida, hatta ya shiga masallaci, yana cikin wannan samun lada da kuma gafarta zunubi. Fa iza dakhala almasjida kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisu. Amma idan ya shiga masallaci ya zauna yana jiran liman, to muddin yana cikin masallaci yana jiran liman, to shi a wurin Allah yana cikin sallah. Wato kenan lada za a ci gaba da rubuta masa babu tsayawa. Mala'iku za su ci gaba da rubuta masa lada kamar ya fara sallah, kamar ya fara karatu ko ruku'u ko sujada ko tahiya ko sallama. Haka mala'iku za su ci gaba da yi masa rubutun lada, tunda sallar ce take riƙe da shi, yana jiran liman, yana jiran lokaci har ya zo ya idar da sallah. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi allazi salla fihi. Mala'iku kuma za su ci gaba da yin addu'a da neman gafara ga ɗaya daga cikinku wanda ya zo masallaci yana jiran sallah, tunda sallar ce take riƙe da shi, to mala'iku za su ci gaba da yi masa addu'a, za su ci gaba da neman gafara a gare shi. Me za su ce? Ga abin da mala'iku za su ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun za su ce, Allahumma arhamhu, ya Ubangiji ka yi wa wannan bawanka rahama. Allahumma aghfir lahu, ya Ubangiji ka yi wa wannan bawanka gafara. Allahumma tub alaihi, ya Ubangiji ka karɓi tuban wannan bawan naka. Ma lam yu'zi fihi, muddin bai aikata wani abin da zai matsawa wani, ko ya kawo, ko ya aikata ghiba ko annamimanci ko zancen banza ba, muddin bai yi wannan furuci ba, ko kuma muddin yana riƙe da alwallansa bai kare wannan alwallan ba, to mala'iku za su ci gaba da yi masa addu'a, suna neman gafara a gare shi, suna neman rahama a gare shi masa, sa'an nan kuma suna neman Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa. To mun sani, ‘yan uwa musulmi, mala'iku tsarkakakkun mutane ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa yin sabo, Ba sa yin saɓo, saboda haka tsarkakakkun mutane ne wanda idan sun yi addu'a, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Sa'an nan kuma su ba sa yin wani abu sai da umarnin Allah. Allah ko ba zai ba su umarni su nemi rahama ga mutum kuma ya ƙi ba shi rahama ba. Ba zai ba su umarni su nemi gafara ga mutum kuma ya ƙi gafarta masa ba. Kuma ba zai ba su umarni su nemi karɓan tuba kuma Ubangiji ya ƙi karɓan tuban bawan nasa ba. Ashe kenan sammako zuwa masallaci, yin alwala da kuma sammako zuwa masallaci da jiran liman a masallaci wani abu ne mai lada mai yawan gaske, mai girma a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ya kamata mutum musulmi ya mai da shi al'adarsa. Kuma masallaci, ba mutumin da zai so zama a masallaci sai mutumin da zuciyarsa ta cika da imani. Domin a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaidan cewa waɗanda suke son zuwa masallatai har ma ba a lokutan sallah ba, waɗannan mutane suna da imani. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama yanhazuhu ay yukhrijuhu wa yunhiduhu. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ba abin da zai fidda shi daga gidansa ɗin, wato ba abin da zai zaburar da shi, ya fidda shi ko ya tayar da shi ya kama hanyar zuwa masallaci illa sallah. In ko haka ne, to wannan wato ladan nan gaba ɗaya Allah zai bashi. Wa an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhuma. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fima yarwi an rabbi, cikin abin da annabin ya rawaito daga Ubangiji, wato hadisi kudusi, wanda annabi ne zai ba da labarin Allah ya ce, ƙala, ya ce, inna Allah kataba alhasanati wasayyi'ati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara ayyukan lada da kuma ayyuka na saɓo. Summa bayyana zalika, sannan Ubangiji ya yi bayanin yaya lamarinsa yake game da idan mutum ya aikata aikin lada da kuma in ya aikata aikin saɓo. A nan wato rahamar Ubangiji za ta bayyana a fili, kyautatawa bayinsa zai bayyana a fili, sauwaƙawa bayinsa zai bayyana a fili. A wannan hadisi ya ce Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara kuma ya rubuta wato yanda zai mu'amala da bawansa idan ya aikata aikin kirki ko kuma mummunan aiki. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, wanda ya yi niyyan aikata aikin lada, falam ya'malha, amma bai aikata wannan ladan ba, bai samu daman ya yi wannan aikin ba, kamar ya yi niyyan ya tashi ya yi ko raka'a biyu, ko kuma ya yi karatun Ƙur'ani, ko ya yi tasbihi, ko ya yi niyyan ya je ziyara wajen ‘yan uwansa, ko wajen malamansa, ko wajen iyayensa, ko wajen abokansa, ya yi niyyan ziyara sai bai samu daman wannan ba. Wannan niyyar kaɗai, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta masa cikakkiyar lada. Wa in hamma biha fa amilaha, in ko yayi niyyan wannan aikin kirkin sai kuma ya aikata, to a nan ladarsa Allah a nan ya ce katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa ladaddaki ɗaya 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 har 10. Kai, ba za su tsaya a nan ba, ila 700, har zuwa za a riɓanya 10n nan har zuwa 700, ila ad'afin kasiratin, kai za a yi ta riɓanya wannan aikin har zuwa wani adadin da Allah kaɗai ne ya sani, gwargwadon kyautata niyyan bawa da gwargwadon wato ikhlasinsa a cikin aiki, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai riɓanya aikinsa.
Wannan kenan ta aikin lada kenan. Wa in hamma bi sayyi'atin, an ko yayi niyan mummunan aiki ne, falam ya'malha, sai kuma ya tuna da munin wannan abun, ya tuna da Allah, sai ya daina wannan aikin, bai yi ba. Katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamila. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa wato lada cikakkiya, ba wani ragi a ciki. Wa in hamma biha fa'amilaha, in ko yayi niyan mummunan aikin, fa'amilaha, sai ya aikata aikin, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa laifi ɗaya ne. Kaga rahamar Allah, in mutum daga yin niyya ma za a rubuta masa cikakken lada. In ko bayan ya yi niyyan sai ya aikata ladan, za a rubuta masa ladaddaki 10 har zuwa 700 har zuwa ba iyaka. In ko ya yi niyyan mummunan aiki amma ya ƙi yi saboda ya tuna da Allah, sai a rubuta masa lada. In ko ya yi, kaga za a rubuta masa zunubi ɗaya. Shine aka ce to mutumin da ɗaiɗaikun zunuban nan ma ya yadda suka yi yawa har suka zo suka rinjayi ladudduka mai yawa da aka rubuta masa, to wannan mutum ya cuci kansa, ya cuci kansa kuma bai yi amfani da kyautar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi, da daman da Allah ya bashi ba. Domin Allah ya baka dama daga yin niyya ma ya baka lada, in ka yi aiki ya baka lada a riɓanye. Sa'an nan kuma in ka yi niyyan mummunan abu ba ka yi ba, a baka lada. Sa'an nan in ka tuba, a canja zunubanka da ladaddaki. Saboda haka Allah a cikin rahamarsa ya sauwaƙar da wannan addini, ko ya mai da shi abu ne wanda mutum zai iya. Saboda haka ba Allah kar ka ce, "A'a, addini ya mun wuya, ni ba zan iya ba." A'a, inna ad-dina yusrun. Addini, wato addinin Musulunci, addini ne mai sauƙi. Allah bai tsananta mana ba. Ga shi da yanda ya zo a cikin wannan hadisi. Muttafaqun alaihi, wato Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Allah ya yarda da shi, ya ce, qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi mai tsawo yana mana bayani akan shi mutum musulmi idan ya aikata ayyuka na alheri, ayyuka na kirki, ayyukan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yana so, wayannan ayyukan sun kasu kashi da yawa. Zai yi wannan aikin karatun Alkur'ani ne, zai yi sadaka ne, zai yi azumi ne, zai yi koyar da addinin Musulunci ne, zai yi son musulmai 'yan uwanka ne, zai yi soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, zai yi soyayyen bayin Allah waliyai salihai masu taƙawa ne. Duka wannan yana cikin ayyukan da idan mutum ya yi, zai iya yin tawassuli da wannan aikin ya nema biyan buƙata a wurin Allah a lokacin matsi. To wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin abubuwan da suka zo a ciki. Don haka wato hadisin yana da ɗan tsawo, za mu ƙoƙari mu yi bayaninsa a cikin darasi mai zuwa. Amma a taƙaice hadisan da muka karanta sun nuna cewa shi mutum musulmi, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi wannan zuciya, kuma ya umarce shi da ya tsarkaka wannan zuciya. Ta yaya zai tsarkaka zuciya? Zai tsarkaka zuciyar nan ta yin ayyukan alheri, ta yin abin da Allah ya umarce shi ya yi, Ta hanyar hannuwa daga abin da Allah ya hana shi yi, da kuma ta hanyar yawaita zikiri, da ta hanyar yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ta hanyar yawaita son 'yan uwansa musulmai da kyautata mu'amala da su. Ga sunan da ayyukan musulunci suna da yawa. Insha Allah za mu ci gaba da bayani a cikin darasi mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.